Inda idan ka duba su Madarin da ake magana, ba mu san wasu fitattu ko kuma waɗanda suka kai waɗannan 'yan wasan da na lissafo kyau, ba su kai su kyau ba. Wannan dalili ɗaya kenan. Sannan kuma idan ka duba yanayin ƙwallon da ake bugawa, ƙwallo a cikin ilimi wacce ake koyar da ita kamar a aji. Wato Barcelona ita ce ta zo da wani salo na ƙwallon ƙafa, wato tiki taka, wanda wannan style ɗin na ƙwallon ƙafa ya yi tasiri a harkar ƙwallon ƙafa. Ba iya Barcelona ba, club da yawa suna amfani da wannan tiki taka ɗin, wanda a yanzu idan ban ce shi ne wani style ɗin da ya fi kowanne ba, to zan ce ma yana ɗaya daga cikin style wanda ake amfani da shi a ƙwallon ƙafa domin a samu nasara.
Ok, to wannan ita ce hujjar da Yasin Suleiman Sai, wanda aka fi sani da King Sai, yake cewa Barcelona suna gaba da Real Madrid. To amma kafin 'yan comment section su gyara masa wani magana, naji ya ce su ne suka raini Xabi Alonso. To ina ji da Xabi Alonso kamar ɗan wasan Real Madrid ne. To gyara na farko kenan. Sannan gyara na biyu, ba riga kowane club zan sa ba. Ya ce Barcelona su ne manyan club da suka fi Real Madrid. Shin haka ne?